Taron ƙungiyar ci gaban matasan Takalau kenan da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Taron dai na yashe magudanan ruwa ne wanda matasan ƙungiyar ci gaban Takalau suka gudanar. A cewar matasan, sun yi wannan yunƙuri ne na yashe magudanan ruwa domin gudun kaucewa ambaliyar ruwa, duba da cewa unguwar Takalau tana ɗaya daga cikin unguwannin da mafi yawancin ruwan sama ke wa barazana. To ko menene dalilin da ya ja hankalin matasan wurin ganin sun gudanar da wannan gagarumin aiki? Wannan ne dalilin da ya sa muka yi nasarar zantawa da wasu shugabannin ƙungiyar, ga kuma abin da suke cewa.
Sunana Yunusa Aranje. Mukami na a wannan ƙungiya shine vice chairman na wannan ƙungiya na matasa. To muna nan ne muna yashen gota kamar yadda muka yi na wancan satin. To shine ma yanzu wannan sati ya zagayo, muna nan muna rarrage ma kanmu aiki saboda yaduwar cututtuka da samun magudanar ruwa mai kyau. Ya saboda mun ga ita anguwar namu Takalau tana da matsaloli kamar na magudanar ruwa, kuma dai mun yi dibin ai muna aikin ba ba, shine muka haɗa wannan ƙungiyar a matsayin mu na 'yan ƙungiya na matasan Takalau. Shine muka nemi shawartar 'yan matasan Takalau, suka ba mu haɗin kai akan ci gaba da wannan aikin. Shi yasa muna nan muna aikin gaskiya yadda ya kamata. To abin da muke kira na gwamnati, gaskiya muna buƙatan ta tallafa mana gefen kayan aiki da wasu abubuwa. Kamar yanzu wancan satin mun yi yason gota, amma mun buƙaci akan a kawo mana mota ta kwashe mana abin da muka yi su a cikin gotan, amma ba a turo mana mota ba. To muna kira gwamnati, Allah taimaka mana, duk abin da muka yi suwa ta taimaka ta kwashe mana shi saboda kar aikin namu ya koma baya. Sannan kuma bayan wannan muna buƙatan ta tallafa mana gefen kayan ayyuka irin shebura da duga, saboda irin makamancin aiki irin wanga in ya tashi, saboda yanzu haya ne muke yi. To muna buƙatar gwamnati ta tallafa mana shi a matsayin namu na wannan matasa na ƙungiyar matasan, in mun tashi aiki ba sai mun buƙaci haya ba.
Malam Nafi'u Coach shine shugaban ƙungiyar, ya kuma yi muna ƙarin haske kamar haka.
Abinda an mukami na ga waga ƙungiya, ni a chairman na waga ƙungiya. Abinda an makasudin wannan shirya wannan ƙungiya mai wannan aiki, mun yi koyi da wasu sauran unguwanni wayanda sun ka tahi tsaye sun ka yi haɗin kai. Ba dole sai ka zauna gwamnati a dole dole sai ta tota ma aiki ba. Gwamnati in ta ga ka fara aiki, in ta ga ka fara aiki, za ta taimaka ma fiye da ba a yi zato ba. Gwamnati ba ta taimaka mana, muna ƙungiyar mun ka haɗa ƙarhi da ƙarhe mun ka yi wannan aiki, amma dai muna gwamnati su za ta taimaka mana fiye da ba mu yi zato ba.
Gaskiya daga cikin ganin yadda sauran ke kawo ci gaba wannan shi na kuma shi ne ganin cewa an a ruwan sama da damana, wannan shi ne yana fuskantar barazana ruwan sama. Idan ruwa sun gangaro, wannan shiya ta tana gangara ne, wannan kuma gangarar tamu tana da wasu shiyoyi da waɗanda duk wanda ke wannan shiya suna gangarowa ne zuwa ga shiyar. Idan aka ce an ƙyale shi, gwamnati tana gani kuma ba mu san wani irin amma kamin haka samari matasa sun ba mu aiki da tamu wanda za mu ganin cewa wannan abin da ake hasashe na ambaliyar ruwa ya shi yasa ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa domin mu wayannan motoci na mu yashe su yadda ko da an samu ruwa suna samun hanyar da za su wuce.
Yake gaskiya bana ne muka ƙirƙira wannan ƙungiya ta baki ɗaya, saboda duba da cewa kawai matasa wannan unguwa ta mu muna zaune kara zube, babu wani irin ci gaba da matashi ke iya kawo. Sai muka ga cewa matashi mutum ne wanda a koyaushe ana so ya tsaya ya yi tunani ya ga wani irin ci gaba zai kawo a cikin community nashi. Sai muka ga cewa ya kamata mu haɗa wata ƙungiya wadda za mu iya taimaka ma kanmu wani abu wanda ya zamana ba wai sai gwamnati ta shigo ciki ba, inda ya kamata kuma a ce gwamnati ta shigo ciki, mu je mu nemi wannan taimako. Gaskiya wannan ƙungiyar tamu ba wai shekara shekara ne ba, a'a, ƙungiya ce wadda duk lokacin da muka fahimci wani taimako da za a iya yi cikin unguwa wanda matashi zai iya sa ƙarfin shi ya yi ko kuma ya haɗa wani abu nashi, to za ta iya yin shi.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV.
Daga jihar Kebbi a Najeriya.